Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lokaci yayi kuma lokaci ya matso, saura 'yan kwanaki za mu tarbi wannan babban bakon wanda kowa yake mararinsa kuma yake jiran zuwansa, shine Ramadan. Allah Ubangiji ka sa muna cikin waɗanda za mu ga wannan wata, kuma ka ba mu ikon yin ibada a cikinsa, kuma in mun yi Allah ka karɓa. Duk wanda ke wata matsala a irin wannan lokacin ta kowane irin ciwo, saboda ibada mutum zai samu sauƙi. Amma matsala ɗaya ita ke damun mutane, ita ce ta ulcer. Ulcer, gyamban ciki, matsala ce wadda mafi yawan mutane wasu ba sa iya yin azumi saboda ita. Wasu zaka ga suna ciyarwa, wasu kuma sai sun gama su rama, ko kuma suna cikin yi su tsaya. Ba alfahari muke ba, ba kuma mun ce mun fi kowa ba, ba kuma wai kirari muke ba, ilimi ne da Allah yake sanar da kowane ɗan adam, kuma ya sanar da mu, kuma ya ba mu irin itatuwa da ganyayyaki da muke haɗa maganin ulcer. Albishir ne ga duk wanda yake fama da ulcer, ayi shai kowace iri ce, mai sa kumburin ciki ce, mai sa bugawar ƙirji ce, mai sa tsayawar baya ce, mai sa ƙwarnafi ce, mai sa gyatsa da amai ce, kai amfani da maganin ulcer Akarami. In dai ulcer ce, ba ma alfahari, ba ma cika baki, amma don girman Allah kai amfani da wannan garin maganin na ulcer, za ka yi azumin ka insha Allahu 30 cif ko 29. An samar da na garin, dama can akwai na ruwa. Waɗanda suke ƙasashen Najeriya da Nijar da sauran Afirka sun san wannan na ulcer na ruwa da muke bayarwa. To ga na gari na hoda wanda duk inda kake a duniyar nan da muke rayuwa, insha Allahu rabbi za a iya tura maka kuma za ka iya amfani da shi. Na ƙara jaddada muku, ina gaya muku, kowace irin ulcer ce, kai amfani da wannan maganin, in Allah ya yarda, bi iznillahi rabbi za ka yi azumin ka cap 29 ko 30 ba tare da ka aje ba. Daɗin daɗawa, wannan maganin ba wai ya tsaya akan maganin ulcer ba ne. Tashin zuciya yana amfani, ciwon zuciya yana amfani, kumburin zuciyar yana amfani, duk wani abu da ya shafi gewayen zuciya da danginta, idan kai amfani da wannan maganin, in Allah ya yarda za ka yi mana addu'a. Yana nan yanzu ya samu, akwai shi, za ka same shi a Kano, za ka same shi a Katsina, za ka same shi a Kaduna, inda ofisoshinmu suke kafin waɗanda ake buɗewa nan gaba. Sannan kamar yadda na faɗa, duk wanda yake ƙasashen duniya, duk inda kake, in dai abin na hawa na zuwa kuma za ka iya biya, a yi ma delivery ta DHL, duk inda kake za ka je. Sannan daɗin daɗawa, mutanen da suke Saudiya, wannan dama gida ne, ga mu nan shigowa dama nan da 'yan kwanaki, wannan za mu zo muku da tsarabobi da dama wanda waɗannan suna ciki. Muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu kuma ya sa mu yi wannan azumi cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu ga Ramadan. Muna muku fatan alkhairi. Ga wanda yake buƙata, sai ka latsa profile ɗina, zaka ga lamba ta, sai ka kira, sai a tura maka duk inda kake a faɗin duniya. Sai mun ji ku. Matsala ta sihiri, ko mu ce asiri, ko mu ce tsafi, duk wannan kalmomi ne da Malam Bahaushe yake faɗa idan aka samu wata matsala makamanciyan wannan. Kuma tabbas asirin gaskiya ne, kuma sihirin gaskiya ne, tsafin gaskiya ne, domin ana yi kuma yakan yi tasiri ga al'umma. A yau insha Allah za mu ba da wani taimako ne daga babban bango, daga shugabanmu kuma limaminmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau wannan maganin daga cikin gida yake, sai ka saurara da kyau, sai ki saurara da kyau. Duk wanda yake tunanin cewa akwai ɗaya daga cikin irin wannan abubuwa ya faru da mutum, ko kuma a dafa kariya, kana neman Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka da azkar ɗin da aka ce ka riƙa yi, to wannan ma za ka iya yin amfani da shi domin a kare kanka. Allah subhanahu wata'ala ya kare ka daga sharrin duk wannan abin da na lissafa: sharrin matsafa, sharrin masu sihiri, sharrin masu tsafi. Kowa ya san ajuwa. In baka san ajuwa ba, in baki san ajuwa ba, zan sa hoton shi in na samu. Dabino ne wanda idan duk mutumin da yake zuwa Madina ko Maka zai ji ajuwa, ajuwa Madina, ajuwa Madina, dabino. Yaya za a yi amfani da ajuwan?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwara bakwai za ka samu. Idan ka tashi da safe, kafin ka ci komai, kafin ma kai brush, kar kai brush, da wannan yagun bakin naka za ka wanke ajuwan nan guda bakwai, ka ɓare, kai bismillah ka ci. Kai tsawon wata ɗaya kana wannan, duk sihirin mai sihiri, duk tsafin mai tsafi, duk asirin mai asiri, sai dai ya ganka garau. Gobe ka bashi hannu ka ce salamu alaikum, ka kama shi ya jinjina ka, ka jinjina shi, ya ji ka garau. In Allah ya da sai Allah ya tsare ka. Idan magani ya zo daga gidan manzon Allah sallallahu daga bakin Muhammadu Rasulullahi, to wannan abu a riƙe shi da kyau. Kuma yanayin imaninka da gamsuwarka da abin da yadda kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yanayin wannan riƙewar wannan abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Allah ya ba mu ikon gwadawa.